Faɗa mana cikin Alƙur'ani mai girma, ya ce, "Wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama." Abun sani kaɗai, ana cika ladanku ne ranar kiyama. Duk wanda aka nisanta shi da wuta, aka nesantar da shi daga wuta, to wannan mutumin tabbas ya rabauta. Wannan ke nuna cewa cin nasara gaba ɗaya shine a ce ka koma ga Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya nesanta ka da wuta, ya azurta ka da aljanna bisa rahaman shi da falalan shi. Allah sai ya ce, "Wa mal hayatud dunya illa mata'ul gurur." Wannan rayuwar ta duniya ba komai bace face rayuwa ne, ɗan ƙanƙanin rayuwa wanda kuma ke cike da ruɗi na shedan. Yan uwa masu girma, idan mun fahimci wannan ayar, za mu gane cewa wannan duniyan Allah kira ta da mata'ul gurur, ɗan jin daɗi ne kaɗan na wasu 'yan shekaru, na wasu 'yan watanni, na waɗansu 'yan kwanaki, kuma wanda ke cike da ruɗi, wanda ke cike da hayaniya. Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce mu, 'yan uwa, da manufa. Manufan shine mu bauta mishi. Fahimtan wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne ba ga bawa. Mu sani wannan duniyan da muke ciki ba za ka yi nasara ba har sai ka bi Allah sau da ƙafa. Ba a samun ɗaukakan duniya da lahira sai an ƙanƙan da kai ga Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar masa ɗa'a, ta hanyar bauta mishi. Ita kuma wannan bautar da ibadan ba ta inganta sai an yi ikhlasi, an yi ta don Allah subhanahu wa ta'ala, an yi kuma biyayya da ɗa'a ga wanda ya zo da addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sai an yi addinin irin nashi, an yi komai yanda ya karantar, yanda ɗaliban shi suka fahimta. Ɗalibai na farko su ne sahabbai, su ma da ɗalibansu da ɗaliban ɗalibansu. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana ishara da wannan a wurare daban-daban cikin Alƙur'ani mai girma. Yan uwa, mu sani aiki na gari shine riba duniya da lahira. Duk wanda ya dabara ya yi wa kansa hisabi tun a nan duniya, to lalle ran tashin kiyama hisabin shi zai sauƙaƙa. Tambayan da za a mishi kuma zai ba da amsa mai kyau, makomarsa za ta yi kyawu. Wanda bai wa kansa hisabi ba kuwa, ya bi ruɗin duniya, to lalle zai yi da na sani, zai yi hasara a lokacin da da na sanin ba za ta mishi amfani ba. Tsayuwan shi zai tsawaita a filin kiyama saboda tambaya da za a masa da hisabi mai tsanani. Kwarakwaran shi da zunuban shi za su kewaye shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ranan da mutane za su fito daban-daban don a nuna musu ayyukansu, kowa shi kaɗai zai taso cikin kabarin shi, ko kuma a duk inda tsinci kanshi a nan zai taso, babu mata, babu mahaifi, babu ɗa, kowa ta kan shi yake. Kowa shi kaɗai zai zo, kamar yadda ya zo shi kaɗai, haka zai koma shi kaɗai, haka za a tada shi shi kaɗai, haka za a masa hisabi shi kaɗai. Allah sai ya ce duk wanda ya aikata kyakkyawan aiki, komai ƙanƙantansa, ko da ƙwayan zarra ne, to zai ga wannan aiki ranar gobe kiyama. Wanda ya aikata akasin haka kuma, ya aikata mummuna, ya aikata aiki na sharri, komai ƙanƙantan wannan aikin, ko da kaman ƙwayan zarra ne, to lallai za a nuna masa wannan aikin, zai gani, ganin da ba zai faranta masa rai ba. ‘Yan uwa masu girma, mu sani kwanaki suna ta shuɗewa, shekaru suna ƙarewa. Wannan ba wani abu ke nuna mana ba illa kowane ɗaya daga cikinmu yana kusantan ajalin shi ne. Kana kusantan kabarinka, a kwana a tashi, sati ya zo ya shuɗe, wata ta zo ta ƙare, shekara ta zo ta ƙare. Faruwan wannan ɗin ba wani abu ba ne illa shekarun da Allah ya iba maka, da watanni da kwanaki da awanni da mintuna da ainihin daƙiƙai da suka Allah ya baka su, su kake cinyewa, su kake haɗewa. Me ya kamata ka yi? Shi ne ka fahimci cewar ba abin da ya kamata kai sai dai ka bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kowa daga cikinmu Allah ya rubuta masa ajalinsa, ba a kuma kaucewa wannan ajalin idan lokaci ya yi. Almautu la shakka atin fasta'idda lahu, innal labiba li dhikril maut mashghulun. Wani mai baiti yake cewa almautu atin, mutuwa kan mai zuwa ce, la shakka, babu kokonto sai ta zo, fasta'idda lahu, kowanne daga cikinmu ya shirye tanadi don wannan mutuwa. Lalle mai hankali mai dabara shine wanda yake shagalta da tunanin mutuwa. Allah ce, "Qul innal mauta allazi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum." Ya kai wannan annabi mai girma, ka ce da su Tabbas mutuwan nan da kuke guje mata, mutuwan nan da kuke ainihin jin tsoronta, babu makawa sai kun haɗu da ita. Thumma turadduna ila alimil ghaibi wash shahada. Sannan za a mai da ku wurin masanin fai da ɓoye, shine Allah subhanahu wa ta'ala, masanin gaibu, masanin abin da ke a sarari. Sannan zai ba wa kowa labari dangane da abin da ya aikata. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu ga mai kyau. Allah ce faman absara fali nafsihi wa man amiya fa alaiha, man amila salihan fali nafsihi wa man asa'a fa alaiha, man ihtada fa inna ma yahtadi li nafsihi wa man dalla fa inna ma yadullu alaiha. Ire-iren waɗannan ayoyi suna nuna mana cewa duk abin da muka aikata a nan gidan duniya, to lalle za mu gan shi ranar gobe kiyama. Allah subhanahu wa ta'ala ya ja hankalinmu a wurare daban-daban da ayoyi daban-daban wanda yake nuna mana mu yi aiki nagari dan ranar gobe kiyama. Allah ya ce aina ma takunu yudrikumul mautu walau kuntum fi burujin mushayyada. Duk inda kuke, duk inda kuka tsinci kanku, duk inda kuka ɓuya, duk inda kuka shiga, to mutuwa sai ta riske ku, ko da kuna cikin manya-manyan gidaje masu dogayen katangu waɗanda aka gina su da ƙarfi, mutuwan nan sai ta shiga, sai ta ɗauko ku, sai kun koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce kullu nafsin bima kasabat rahina. Yan uwa masu girma, mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, mu tsare dokokin shi ta hanyar yi na yi bari na bari. Satin da ya wuce mun gabatar da huɗuba akan shukurun ni'ima. Muka tsara cewa za mu ƙarisa wannan huɗuban a wannan sati, amma kwatsam sai muka wayi gari da wani labari mara daɗi wanda ya shafe mu a wannan masallaci ko a wannan gari na ainihin rasuwan ɗan uwa Malam Abubakar Sadiq Pharmacy, wanda ya rasu yau a Kano, kuma a can za a masa sallah kamar yadda ya fi dacewa da sunna, wanda idan musulmi ya koma ga Allah a sallace shi a inda ya rasu, ba bukatan sai an dawo da shi gida. Abu na farko, mu sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana cikin wata aya mai girma, ya ce inna Allaha indahu ilmu sa'a. Tabbas Allah subhanahu wa ta'ala a wurin shi ilimin tashin kiyama yake. Kisa ce indahu ilmu sa'a, wannan indiya din ta shi kaɗai ne, ba wanda ya sani, ba wanda ya san ran da za a tashi kiyama. Kisa mala'ika Jibril da ya tambayi manzon Allah alaihi salatu wassalam yaushe za a tashi kiyama, annabi ya ce da shi mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'ili. Wanda aka tambayan da wanda ya tambayan dukkan su ba su sani ba. Shine ma'anan wannan magana, ba wai ɗaya ya fi ɗaya sani ba ne ba, dukkan su ne ba su sani ba. To Allah sai ce indahu ilmu sa'a. Na biyu sai ce wa yunzul ghaith. Allah shi ke saukar da ruwan sama, babu mai saukar da ruwan sama sai Allah. Yasa idan aka shiga fari sai dai ai addu'a Allah ya ba da ruwa. Sannan kuma shi san adadin ruwan da ke sauka a kowane rana a kowace shekara, lita nawa ya sauka, ƙwayar ruwa nawa ya ɗiga, Allah ya sani a cikin ilimin shi subhanahu wa ta'ala. Sai ce wa ya'lamu ma fil arham. Allah shi ya san abin da ke cikin mahaifa. Babu wanda ya san abin da ke cikin cikin mace ko a cikin mahaifan mace in ba Allah ba subhanahu wa ta'ala. Wataƙila ka ce ana sikanin a gano abin da ke cikin mace, mace ne ko namiji, ‘yan biyu ne ko ‘yan uku ko guda ɗaya. Wannan kaɗan ne daga cikin abin da ya shafi abin da ke cikin cikin. Yasa malamai suka ce ma Allah subhanahu wa ta'ala, saboda balagan Alƙur'ani mai girma, ya ce wa ya'lamu ma fil arham, bai ce ba wa ya'lamu man fil arham, saboda ya nuna maka cewa abin da ke cikin wanda Allah ya sani, ya san namiji ne ko mace, ya san yaushe za a haife shi kuma ya san yaushe zai mutu, ya san ɗan kasuwa ne ko ma'aikacin gwamnati, ya san cewa in ya zo duniya zai yi rashin lafiya kala kaza da kala kaza. Duk abin da zai rayu a cikin shi da garin da zai je da inda zai taka, Allah ya sani. Allah ya san komai tun daga ran da aka haife shi har ya koma ga Allah, babu sakan ɗaya wanda Allah bai sani ba. Kaga likita bai san wannan ba, wanda ke scanning ma bai san wannan ba. Shine wa ya'lamu ma fil arham. Allah sai ya ce wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut. Wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan. Babu wata rai da ta san me za ta aikata gobe. Zaka iya tsara zan yi abu kaza gobe da safe, da rana zan yi abu kaza, da yamma zan yi abu kaza, a waye gari ko ɗaya baka yi ba. Allah dama ya san ba za ka yi ba. Sai wani abu bijiro maka, huɗuban da na shirya ita na rubuta har bayan sallan asuba, yanzu ba ita nake yi ba.
Allah ya san dama haka zai faru. Shine babu wanda ya san me zai yi gobe, sai dai ya hasashe, ya shirya, ya planning, amma kuma Allah zai canja shi kawo abin da ba shi ba ne ba. Shine ma tadri nafsun ma za taksibu gadan. Allah sai ya ce ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Babu wata rai da ta san kuma ina za ta mutu. Babu wanda zai daga hannu ya ce ni a Gombe zan rasu, ko a Lagos, ko a Chadi, ko a Makka, ko a Ingila, ko a Kano, ba wanda ya sani. Sai ka ga cikin kaddarawan Allah ka je ka rasu inda baka taba zuwa ba. Abin da ya kai ka dama shine Allah rubuta nan zaka rasu. Shi yasa suka ce wai idan mutuwa Allah ya kaddara mutum zai mutu a wani wuri, to Allah sai ya kaddara wani dalili ya kai shi wannan wurin sai ya mutu. Ya zo a cikin baitoci na Larabawa daban-daban wanda ba sai mun kawo su ba. To wannan gaba tana da matuƙar muhimmanci. Babu wanda ya san ina zai rasu. Malam Abubakar Sadiq Pharmacy tsawon lokaci bai da lafiya a gida, amma kowa ya sani watanni kaɗan lafiyar shi kalau, da shi ake harkoki a nan. Ramadan da shi aka yi ta abubuwa. Ina ce da ran da ake ta mitin da shi a nan za a fara tahajjud. A lokacin bai san cewa zai rasu yau ba. Ba wanda kuma ke kawo masa mutuwa, yadda kai ma baka kawo kanka, saboda yaro ne ta hanyar shekaru mai kazar-kazar, an fi kawo tsoho mutuwa. Allah cikin ikon shi ya zo kwanta rashin lafiya tsawon lokaci, aka yi ta jinya, aka yi ta jinya, aka yi ta jinya, saura kwana 2 ba duniya, Allah ya rubuta ba a Gombe zai rasu ba, kuma ba a Gombe Allah yake so a binne shi ba, sai da Allah ya kaddara ya je can din, a nan Allah ya rubuta zai rasu. Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Babu ran wata rai da ta san ina za ta rasu. To Allah ya rubuta shi a can ƙasan yake, a can Allah zai karɓi ran shi, sai da Allah ya kaddara aka gama duk dambar wanda za a yi aka kai shi, Allah ya ce sai ya zo Kano zai rasu. To wannan wa'azi ne a gare ni, wa'azi ne a gare ka, wa'azi ne a gare mu gaba ɗaya. Mu yi hankali da wannan rayuwa. Ka nitsu, ka yi wa kanka ƙiyamun laili, ka ji tsoron Allah cikin maganganunka da ayyukanka. Ka bi Allah sau da ƙafa wajen tsare dokokin shi. Ka sani duk abin da kake Allah ya sani, kuma Allah na gani, Allah na rubutawa. In Allah ya ga dama a satin nan zaka rasu, a satin nan zan rasu, wata mai zuwa, ba wanda ya sani. To wannan ɓoye mutuwan da Allah ya yi alkhairi ne a gare mu, amma kuma mu zamo a cikin shiri. Ya zamto kullum a cikin shiri kake. Yana daga cikin burace-burace da Malam Sadiq ke da shi, har ƙoƙarin takarar majalisar jiha yayi. Kowa ya sani ana. Ga poster ɗin shi na an buga, ya gaya mana yana neman takarar ɗan majalisar jiha. Ashe zaɓen ma ba zai gani ba. An yi primary election ɗin ma yana kwance bai da lafiya. To shi yasa ƴan uwa, wallahi mu ji tsoron Allah. Shi yasa Allah ke ta jan hankalinmu cewa wannan duniyan ba abin da ke cikinta face ruɗi da wasanni. Ya ce wannan rayuwar duniyan gaba ɗayanta lahawun ne wa la'ibun, wasanni ne irin na yara da kuma wargi irin na manya. Yanda ka san tatsuniya haka rayuwar take gaba ɗaya. Sai Allah ce wa inna daral akhirata lahiyal hayawan law kanu ya'lamun. Tabbas rayuwar lahira ita ce alhayatul kamila, ita ce rayuwa cikakkiya kuma rayuwa ta gaskiya. Law kanu ya'lamu, inda mun sani. To inda muna tunanin irin wannan mutuwan, da za mu ji tsoron Allah wajen nisanta ayyukan sabo, da za mu ji tsoron Allah wajen zama tsakaninmu da gaskiya, wajen ƙaunan juna don Allah. Munafurce-munafurce da gulmace-gulmace da hassada da ƙullace-ƙullace ba abin da zai amfane ka da shi. Za ka mutu, wanda kake mishin ma zai mutu, wanda za ku tsaya gaban Allah, Allah zai hisabi. Shi yasa shi ya bar duniyan ya tafi, ya bar mana ita, mu ma za mu barta. Yan uwa masu girma, muna addu'a wannan bawan Allah Abubakar Sadiq, ayyukan shi na alkhairi da yayi Allah ya karɓa mishi, kurakuran shi kuma Allah ta'ala ya gafarta mishi, Allah ya masa rahama. Muna kyautata masa zato saboda dalilai guda biyu. Dalili na farko, ya sha wahala a rashin lafiya. Yana daga cikin alamu na kyakkyawan ƙarshe jinya mai tsayi ga mumini, saboda Allah na kankare ma zunubanka. To muna kyauta da zato jinyan nan da ya Allah ya sa kafara ne na zunuban shi. Abu na biyu, Muna kyautata masa zato ga Allah subhanahu wataala saboda ya samu mutuwa ranar Juma'a, wanda alkhairi ne ga mummuni ya mutu ranar Juma'a ko daren Juma'a. Ya tabbata a cikin hadisi. Idan ka duba Kitabun Jana'iz ko da na Imam Al-Albani, daga cikin alamomin husnul khatima da ya kawo akwai mutuwa daren Juma'a ko ranar Juma'a, dan ya tabbata hadisi daga manzo sallallahu alaihi wasallama. To bisa ga waɗannan dalilai guda biyu da yadda muka san shi da kazar-kazar na addini, ya Allah ka gafarta mishi, Allah ka mishi rahama, ya Allah ka sa ya huta, Allah ka sa wannan jinyan ta zama hutu a gare shi, Allah ka sa can ɗin kuma ya fi nan. Duk ƴan uwanmu da iyayenmu da malamanmu da suka rasu, Allah ka gafarta musu, Allah ka musu rahama. Marasa lafiyarmu a gida ko asibiti, Allah ka ba su lafiya, Allah ka tashi kafaɗinsu. Mu da muke da lafiya, Allah ka ƙara mana lafiya da imani, Allah ka ƙara mana lafiya da imani da wadata, Allah ka zaunar da mu lafiya. Ya Ubangiji, muna roƙonka da sunayenka mafiya kyau da siffofinka mafiya kamala. Ya Ubangiji, wannan ƙasa ta mu, Allah ka zaunar da mu lafiya. Ya Ubangiji, ka ba mu ruwa, ka ba mu damina mai albarka. Halin da muke ciki na tsanani, Allah ta'ala ka kawo mana sauƙi, ba dan halin mu ba sai dan rahamanka. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma inna nas'aluka al'afwa wal afiyata wal mu'afata fid dunya wal akhirah. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم، وأنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا ومشايخنا وأنفسنا وسائر المسلمين يا رب العالمين. وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. قوموا إلى صلاة قانتين يرحمكم الرحمن الرحيم.